الله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفقه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam wa rahmatullah.
Dukkan dangin yabo da godiya sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin rahamar shi da tausayin shi ya nuna mana wannan lokaci mai tara albarka, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 29 ko ga watan Rajab, hijira annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447, wanda insha Allah ta'ala yayi daidai da 19 ga watan ɗaya miladiya shekara 2026 in ya inganta. Wanda kai tsaye muna ci gaba da karatu cikin wannan littafi mai tarin albarka mai suna Arba'unan Nawawi, littafin da aka yi sani da suna Arba'una Hadith. Taken karatun namu shine karatun hadisin annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da aiki da shi, shi aka dai zama lahiya ga musulmi. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da kuma aiki da daidai. Ina roƙo Allah subhanahu wa ta'ala da ya sa wannan karatuttuka su zama na silar mu duniya da lahira. Allah subhanahu wa ta'ala ya tsarkake zuciyoyinmu da munahici da riya. Wanda insha Allah ta'ala wannan shine darasinmu na gomiya tara da ɗaya ko? Shine darasinmu na gomiya tara da ɗaya daidai a cikin wannan littafi. Wanda ba mu gushe ba muna hadisin babban sahabi shine Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, hadisi na 29. Haka ne ko? Wanda a wancan satin mun fassara shi da matsayin Jabir ko? Wanda alama alhamdulillah da ƙarshe wani ɗan uwa ya tunatar da mu cewa ba Ma'az ba ne ba Jabir, eh, ba Jabir ba ne ba Ma'az ne ko? Na'am. To Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu gabaki ɗaya. Kenan za mu tashi hadisi ne na 29, shine hadisin Mu'az bin Jabal radiyallahu anhu, wanda a wancan satin sai muka yi dan taba bayani kaɗan dangance da Ma'az, dangance da Jabir maimakon Ma'az ko? Wanda shi ma Ma'az yana daga cikin sahabbai wanda suke manyan-manyan sahabbai masu falala cikin sahabba annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Yana daga cikin matasa wanda suka yi tallar wannan addini, yana daga cikin matasa wanda suka sadaukar da komi nasu don ci gaban wannan addini. Muna fahimta? Wanda Ma'azu ya shigo musulunci lokacin da aka yi bai'atul Aqaba na biyu, wanda in kuna tun na farko da aka yi mutane ne ɗaiɗaiku, wanda wasu malaman tarihi suna cewa ƙarfafa hijira shine musulunta su Ma'azu. Lokacin da aka yi shi bai'atul Aqaba, ai na san kowa ya san shi nan ko? Wani wasu mubayi'a da aka yi ma annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, A wani wuri nan cikin Madina dai ne ko gaban Madina kaɗan wanda ake ce ma Aqaba, in shi yasa ake cewa Bai'atul Aqaba. Da harko sahabbai wurin 12 suka zo suka yi mubayi'a ga annan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. In sun je ba su haɗa Allah da wani, ba su shirka, ba su sata, ba su zina, ba su kaza, ba su kaza, ba su kaza. Madina tun kahin ta koma Madina tana Yasrib inna muna fahimta. To ana nan sai aka yi na biyu wurin 70 da wani abu ko 70 suka musulunta. To daga ciki akwai Ma'azu, lokacin nan ne Ma'azu ya musulunta, wanda wancan na harko an yi shi hijira annan Muhammad sallam kahin ma hijira annabta tana da shekara 11 na harkon. Na biyun kuma lokacin da su Ma'azu suka musulunta shekara 13 ne. To a lokacin ne da suka musulunta sai suka koma Madina. To a Madinar da suke kenan kun ga daga mutum 12 yanzu ga mutum 70 da wani abu sun karu ko kenan musulunci yana ƙarhi har suka nemi manzo sallam yayi hijira za su sadaukar da duk abin da suka mallaka don su ba addinin wannan kariya. Ha? Kaga yayi yaƙin Badar, ai kowa ya san falalar yaƙin Badar ko wanda suka yi yaƙin Badar su littafin su an liƙe. Ha? An liƙe littafin su. Sun zama 'yan aljanna direct, Allah ya yahe musu kawai. Ai kuna tana da sahabin nan ko wanda lokacin da za a tahiya fatahu Makka ya rubuta takarda ya ba wata mata a ta je ta ba mutanen Makka labari ko wadda annabi Muhammad sallam ya aika sa Ali su je su tarbi wannan mata. Annabi sallam ya ce masa Ali ku je wuri kaza akwai mace na nan za ta tahiya, akwai takarda da aka bata, ku amso takardai. Allahu akbar. Suka yi suka yi, tace ita babu wata takarda ta tare da ita. Ha? Ali ya ce ke tunda manzon Allah ya ce akwai takarda akwai ta kawai ki kawo. Kaga su sun yi imani. Ha? Kun san ina takardar take? Cikin gashi. Cikin gashi fa. Su sun yi imani tunda dai manzo Allah ya ce akwai, to wallahi akwai. Wanda ko da aka zo annan Muhammad sallam ya ce mishi wani dan mi kai haka? Ya ce ya Rasulullah dukkan kunan kuna da dangi a Makka. Yanzu daga mun je mun daren ma Makka nan kowa dangin shi za su kama dukiyar shi sa'ada na mishi. Ya ce to ni kuma wa nike da? Ya ce kuma ina da dukiya can, wai saboda haka ne ba muna hici na nuha ba. Na yi ma mutanen Makka haka ne don ni ma su ɗan sauƙaƙa su kula mun da nawa ɓangaren. Wani sahabi ya miƙe ce ya Rasulullah bar ni in sare ma wannan munafikin kai. Annabi ya ce kai ya je yaƙin Badar. To Ma'azu ya je wannan yaƙin. Ku karanta ku ga ya aka yi shi. Sannan ya yaƙin Uhud. Duka wai wanga ya ƙoƙa ne wanda in ka karanta tarihin musulunci ka san yadda aka yi wannan gwagwarmaya kan wannan yaƙoƙan, ka san sai mai rabo. To shi duka ya yi su. Sannan kuma bayan shi yana da falala hatta cikin sahaba annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Ma'azu ne ya kai manzon Allah, mun karanta hadisin za mu karanta nan gaba. Ma'azu annan Muhammad sallam ya aika shi zuwa Yaman ko ya ce in ka je ka sani fa zaka je ka tarda mutane ne ahlul kitab ko da haka abu na farko da zaka fara kiransu shine ka kira su sabota ma Allah shi kaɗai, ka sa hada shi da kowa. A representant ne na manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babban alkali ne. Shi yasa ƙarar hadisin Tirmidhi annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce wanda yake kowa sanin halaka da haram cikin al'umma ta ce shine Ma'azu. A to mu yanzu dama an san halaka inda haram, ai kawai da himala Allah ya gyara ko ba haka nan ba. Sai mutum ya je ya gama bugo abin da ya bugo, wai lokacin nan ne yake tambaya to malam ya ne? Ko ba haka nan ba. Wani ya ci miliyan 12 ne ko 17 ya zo yana tambaya to yanzu ya ne hukuncin shi a kale kale ya ciyo su. To ya yi imani ne ko wa'azi ne ya ce wa yanzu shi kuɗin ya za a yi da su? A? Ya za a yi da kuɗin? A? Wani ya ce a ba su miliyan 2 su sun diba mai fata wannan su gani yadda za a yi dai kuɗin su komo nashi. Kuma wani iko Allah ko da kan shi ce shi ba matsala yana shirye ba da wasu ‘yan milika. To shi yanzu kawai ƙoƙarin da yake ya dai za a yi A halitta mai ɗan abin da zai ci, alal aƙalla ya samu ko da miliyan 10. To kaga Allah ya gyara, in ya haɗa wurin wasu daga cikin miyagun mutane ai za su ɗora shi kan abin da bai da kyau, ko ba haka nan ba? In ya haɗa wurin 'yan bid'a sai su ce abu mai sauƙi, ka zo mu ma fidda'u kawai, ko ba haka nan ba? Kun san 'yan bid'a suna transfer daga wuta zuwa aljanna. Eh, in kana wuta ko ana fidda'u sai a ma transfer daga wuta a maido ka aljanna. To ai su lahirar tasu ce haka Shehu Ibrahim Inyass ya ce ko? To abu mamaki ne. A suna yin fidda'u, ba ku taɓa in ku je inda aka yi mutuwa ku je ana cewa a zo a yi fidda'u. Shine na gani daga cikin rena hankali kenan yanzu kawai kai ka ɗauka mamaci na yana wuta ko? Ita fidda'u ai za a yi ma ne daga wuta ka zo aljanna. To me ke nuna ma wancan yana wutan? Koko? Wata ƙoha ce ta cuwa-cuwa aka buɗe musu kawai. To kun ga Ma'azu in ji annan Muhammad sallam hadisi ƙarara ya ce ya hi kowa sanin halak da haram cikin al'umma. Kallahu duk sahabban nan, a ce cikin al'umma baki ɗaya ba cikin sahabbai ba, annabi ya nuna kai ce ka hi kowa sani, ai daraja ta kai daraja ko? Kai shi ƙarshe Ma'azu, kuna ji da kyau, malumai ma suna bayan shi ranar lahira, akwai tazara in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallam tsakanin Ma'azu da sauran malamai, shugaban malamai kenan. Ma'azu yana gaba suna bin shi baya. To kaga ai ba irin duk da sahabbai dukkaninsu mutanen kirki ne Allah ya yarda da su, amma kaji yana da falala. Amma za Allah ya zaɓe ka ka zama na representant in shi, kuma sannan har a ce kahi kowa sanin halaka da haram, ai kaga ba ƙaramin sahabi ba ne ko? Amma duka wannan ɗan tarihin da muka tsaya muka ɗai, kun san dan mu zo menene? Dan mu zo ka ji wai menene Ma'azu ke tambaya kan shi. Mutunan da ke da wagga shaida fa shine yake cewa qultu ya rasulullah, nace ya manza Allah akhbirni bi amalin, ya manza Allah ga ya mun wani aiki ne zan yi yudkhilni aljannata wa yub'idni minan nar, wani aiki ne zan yi in shiga aljanna in yi nisa daga wuta. Kana ji fa? To kai representative in manzo Allah sallallahu alaihi yana tambaya wani aiki ne za a yi samu aljanna, wani aiki ne za a yi Allah kai sa shi wuta. Qala, sai manzon Allah ya ce mishi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, laqad sa'alta an azimin, ya manzon Allah ka yi tambaya, ya Mu'az ka yi tambaya wadda take mai girma. A aljanna, Allahu akbar. Mu kuma nan kyauta ake Taraba ta, ko ba aka nan ba? Kyauta ake raba aljanna. Kawai shewa in ya ga ka burge sai ya ce ya baka. Amma bai baka isha haka nan, kuma bai baka kuɗi haka nan, sai aljannar da yake kayan banza ce. Ko ka taba ganin shewa ya ce ya ɗauki ɗiyar shi ya baka haka nan, ko ya ɗauki dukiyar shi ya baka, amma sai aljanna kawai in kai wata hidima ya ce ya baka aljanna, saboda baya da asara yake gani ko. Ya ce wa innahu, sai dai Ma'azu wannan abin da ka tambaya la yasirun, yana da sauƙi ala man yassarahu Allah ta'ala alaihi, ga wanda Allah ya sauwake ma. Allah ka sauwake muna. Kun ji manzo Allah sallallahu alaihi saboda ƙwarewa wurin malumta ya nuna mai abin da ya tambaya haba abin wasa ba ne ba. A yanzu hankalin shi ya tashi kenan ko an ce kai lallai ka yi tambaya wadda take mai girma. A sai ya ce amma ho Ma'az yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwake ma. Allahu akbar. To ai sai hankalinka ya kwanta ko? Ka ji ƙwararren malami kenan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce mishi ta'budullah, ya kai Mu'azu ka bauta ma Allah, la tushriku bihi shay'a, kada ka kuskura ka hada Allah subhanahu wa ta'ala da kowa, wa tuqimus sala, ka tsayar da sallah. Ba ka yi sallah ba, ka tsayar da sallah, wa tu'ti zakka, sannan Ma'azu ka bayar da zakka, wa tasumu ramadana, sannan ka azumci watan Ramadan, wa tahujjal bait, sannan ka yi aikin hajji. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ala adulluka ala abwabul khair, ya kai Ma'azu bazan buɗe ma, bazan nuna ma kohin alkhairi baki ɗaya ba. Sai manzo Allah ya ce as-sawmu junnatun, Ma'azu kaga azumi kariya ne, azumi ta kanga ne. Was-sadaqatu, ya ce kaga ita kuma sadaka tutfi'ul khati'ata kama yutfi'ul ma'un nara, ita kuma sadaka tana kankaye zunubai, a Kamar yadda ruwa suke kashe wuta. Yace wa salatul rajuli, kaga sallar mutum fil jawfil layli, a cikin dare mutum ya tashi ya kiyamul laili, sun matala, sai manzo Allah ya karanta wannan aya ta tajafa junubuhum anil mabaji, shine wanda suke jayi jikinsu daga kanshin huɗu su tayi su yi kiyamul laili, hatta balaga ya'maluna, hasida manzo Allah ya zo ya'maluna. Summa qala, sai manzo Allah ya ce mishi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ala ukhbiruka bi ra'sil amri, ya kai Ma'azu, bazan baka kan wannan ƙohin alkhairi, bazan baka kan ba baki ɗaya. Yake cewa bi ra'sil amr, kan al'amarin baki ɗaya, wa amudihi, da kuma ginshikin shi, wa zirwati sanamihi, da kuma kololuwar shi. Qultu bala, sai Ma'azu ya ce ya manzan Allah, ina buƙata. Ƙala, sai manzo Allah ya ce mishi ra'sul amri al-islam. Kan wannan duka al'amarikan baki ɗaya shine musulunci. Wa amuduhu as-salah, shi kuma ginshikin shi shine sallah. Wa zirwati sanamihi al-jihad, ƙololuwa a cikin wannan ƙohin alkhairi, ga kai ga ginshiki, ƙololuwai, ya ce shine jihadi. Thumma qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ala ukhbiruka bi malaki zalika kullihi, ya Ma'azu, bazan baka labari, bazan gaya ma duka kuma wannan abubuwan nan zana ma abin da ke yake mallakin su, ko abin da ke wanda suke tare da shi, wanda in ka kiyaye shi shine zai baka dama ka je aljanna, in kuma kai sabuta da shi zai sa duka wannan abubuwan su lalace ka tai jahannama. Qultu bala ya rasulullah, sai Mu'az ya ce ya manzan Allah, ina so a gaya mini. Fa akhadha bi lisanihi, sai manzo Allah ya ɗauki halshen shi da kanshi, wa qala, yake cewa kufa alaika hadha, ya kai Ma'azu, ka kiyaye halshenka. Qultu, sai Ma'azu ya ce ya nabiyallah, ya manzan Allah, wa inna la mu'akhizuna bima natakallam bihi, ya manzan Allah, daman za a kama mu ne dangance da abin da muke magana, duk maganar da muke daman Allah zai muna hukunci kanta. Fa qala, sai manzan Allah ya ce saqilatka ummuka ya Mu'az, ya Mu'azu, kai dai baka fahimta. Ha wa hal yakubu nas fi nar ala wujuhim, daman akwai wani abu da ke sa a sa mutane wuta ta huskokinsu, au ala manakhirihim, ko kuma a kiwa su wuta ta hancinsu, ya ce illa hasa'id alsinatuhum, face sai abubuwan da halsunansu suke aikatawa ba. Kaga wannan kalma ta ƙarshe ita ma tana da girma, magana wadda mu yanzu ban maida ta komai ba, ko ba haka nan ba? Za ka ga da abin da ya hito daga bakinka ba barki, kawai saki kake yi, ko ka ya ce to uban wa ke tsoro, ka manta ne akwai wanda sai da yarda ma kake magana, ko ba haka nan ba ne ba? In ma baka ji tsoron ubanka ba, ai sai ka ji tsoron shi ko. Amma wasu maganganun da muke yi, malam, Allah subhanahu wataala ya kyauta. To kun ga sai annan Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ma Ma'azu, lallai Ma'azu ka hoi tambaya, tambaya wadda take mai girma, ha? Tambaya wadda take gagarumar tambaya ce, amma tana da sauƙi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma. Hmm? To kun ga tun daga nan za ka gane lallai ashe addinin musulunci addini ne wanda yake cike da sauƙi, ko ba haka nan ba? Yake cike da sauƙi. Addinin musulunci babu wani abu mai wahala, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa yuridullahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra, ko Allah subhanahu wa ta'ala yana nuhata ku da sauƙi, Allah baya son tsanani cikin komi. Muna fahimta? Shi yasa tsanani ba siffan manzon Allah bace ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Shi musulmi na kirki wanda yake koyi da manzon Allah, komi nashi sauƙi yake da komi nashi. Ba wani abu a wurin musulmi wanda yake musulmi dai mai koyi da manzon Allah wanda yake da tsada, wanda yake da tsanani. Har tsadan ma duka ai ba abu ba ne ba mai kyau. A tsada ai ba siffa bace ba mai kyau a ce wane yana da tsada, a ina, wannan muguwar siffa ce kware da gaske. Ahlus sunna mi nisa da wannan, duk wanda yake son yayi koyi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kaurace ma wannan abubuwa. Ai annabi yayi addu'a ga wanda yake sai da abubuwa da sauƙi, ko ba haka nan ba? To ana son duk mu koyi da wannan. To kun ga haka kuma ƙarar annan Muhammad Sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake ce masahabban shi, yassiru wala tu'assiru, ku sauƙaƙa, kakku tsananta, bashiru, yake cewa wala tunaffiru, ku rinƙa yi ma mutane bushara, ka a rinƙa watsar da mutane. Muna fahimta, a rinƙa shawo mutane a jiki. Ha? Yake cewa fa inna ma bu'istu muyassiran, ni manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam muyassirina, ay Allah subhanahu wataala ya aiko shi wanda yake mai sauƙaƙa ma al'umma ne. A wani hadisi annan Muhammad sallam yake cewa inna hadha ad-dinu yusrun, kun ga wannan addinin sauƙi ke gare shi. Yake cewa walan yushadu dina ahadun, ba wani mutum wanda zai tsanantawa a cikin addini, ya ce illa galabahu, face sai ya gallabe shi. Mun fahimta? Shi yasa zaka ga duk abin da yake ba na farilla ba zai yi wahala kaga manzo Allah ya lizimci wannan abu. Ha? Ba ga qiyamul layl ba misali, ga salatu duha walha. Ha? Duka manzo Allah sallallahu alaihi ga azumin nafila bai lazimce su ba kullun. Me yasa? Saboda al'umma suna koyi daga gare shi. Ha? Saboda mi? Al'umma suna kallon abin da manzo sallam yayi shine kadai abin koyi. Ka kalla qiyamul layl da muka ba labari wancan satin ko, yadda manzo Allah ya riƙa bin al'umma sannu sannu har suke nema a ƙara. Ko Aisha ta ce annabi in ya kama walha kamar bai bari, in ya bari kuma kamar bai komawa. Da sahabin da ya zo ce ma'ana sallam, ya rasulullah, ni ho ina da iko in yi sabka alqur'ani kullum ko kaza ko wani abu makamantan haka. Sai annan Muhammad sallam yake ce mishi mi, ka sani ho kowane bawa yana da iyakar sashen shi na ibada. Muna fahimta? A musulunci ba a san kai ibada haka takura kanka. Fa inna likulli abidin shara, ya ce ba a san kai ibada haka takura kanka. Yanzu misali in ka iya yin nafila raka'a biyar ko a cikin daɗin rai, to ka wuce biyar in nan. Za ka iya yin bakwai amma ba a cikin daɗin rai ba, to kakka yi bakwan nan. Dan ana so a bauta ma Allah ana cike da jin daɗi, ana jin daɗin bauta. Ban san kun fahimta ba. Amma jahilci ne ke sa mutum kaga ya doge ma abu yana yin abin har bai jin daɗin shi. A shi addini sauƙi sauƙi ke da kai, ba wani abu mai wahala a cikin addini. Wa ma jahala alaikum fi dini min haraj. In kullun kallahu wannan sahabin wa ya ce zai iya sauke alqur'ani kullun. Annabi ya ce kai ka sauke alqur'ani cikin kwana 40. Yace ya rasulullah, kwana 40, musulmi yayi kwana 40 bai sauke qur'ani? A to da yake so sahabbai ne ko? Mu yanzu sai dai ya ce dan su sauke model, ko ba haka nan ba? Ba ma har da suke ba sauka ba, ko ba haka nan ba? Aka dawo wata, aka dawo sati biyu, aka sai da aka zo kwana uku ya ce ya rasulullah, ina iya saukan nan sama ga kwana uku. Annabi ya ce to in ka sauke alƙur'an nan sama ga kwana uku baka fahimce shi ba, ko kuma ba za ka fahimta shi ba. Ƙasa da kwana uku. Kadiba da kyau. To ya ce zai iya yi a kullum. Sai manzo Allah ya ce ka sani huwa kowane bawa yana da karsashi na ibada. An yi son ka bauta ma Allah cikin jin daɗi da walwala. Muna fahimta? To kaga addinin mu addini ne wanda aka gina shi da sauƙi, babu wani tsanani. To yanzu wannan tambayar da Ma'az yayi ma annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam tambaya ce wadda ba ta buƙatar hankali. Muna fahimta? Ba ta buƙatar tunani, ba ta buƙatar ka suranta abin ka gaya wannan abin zai kasance. Tambaya ce wadda inda za a samu amsar ta kawai shine wahayi. Kun gane? Wannan kaɗai yana ƙara nuna mana mu kore tunani a cikin addininmu, mu ɗora nasi akan tunani. Muna fahimta? Ha? Karatun da muka yi jiya ne ko shekaran jiya wanda muka yi magana jahamiya da mu'tazilawa wanda suke ƙaryatar da azabar kabari. A da wannan 'yan falsafa, ai suna ɗora tunaninsu ne akan nasi. Sai su ga to ta ya za a yi yanzu a ce mutum ya mutu a cikin kabari, a ce wai har wasu mala'iku suna kallon non, in aka kalla zahirin abin ko ba haka nan ba, to ai ba ku san baɗilin ba ne ba, ko ba haka nan ba. Sai ku yarda da mai baɗilin ya ba da labari, kuma ka yi imani ake so. Muna fahimta?
A? Ku gane da kyau, yanzu akwai abin da likita zai yi ta ma bayanin shi, ko shi likitan bai san shi ba, bai taba ganin shi ba, amma zai ma bayani, ya ta ƙoƙarin sai ya gamsar da kai, ko ya ta kwatanta ma wannan wani solil ne, asalin shi daga kaza ne, amma bai taba ganin shi ba fa. A wasa jikin mutum ba a ganin solil in sai dai na'ura, haka ne ko ba haka nan ba ne? Amma ya yi imani. A koko to dan me wancan abin da baka gani ba iya na'ura ne kawai ta dan haska ma, kuma me ke nuna ma eh haka ne ko? Amma Allah subhanahu wataala, kai in ka kalla halittar mutum ka san akwai darasi da yawa ciki. To wanda ya wannan halitta shine wa yake ce ma zai tada wannan mutumin, zai mai tambayoyi, to me na shakka naka? A? Me na shakka da yau har yanzu ba wani abu wanda in na Allah ya tsaya ba wani wanda zai iya baka duk wannan technology da kaga an ci gaba ta duniya. Ko duka wannan ai ta science tana ta ebole, ina ne take? Wani wuri ne fa ɓangaren ɗan adam dai ko wallahi sai Allah. Ko ba haka nan ba ne ba? Yau in aka ce lumhashinka ya tsaya, akwai wanda za su iya mata na lumhashi haka ci gaba da rayuwarka ne. Kalla Allah ya sake shi kyauta, kuma hancin iskan yana shiga, ba daga ya shiga ba ne zai kai wa can, a'a akwai na'ura da Allah ya tanadi wadda za ta tace gwalgwadon iskan da kai ɗan adam kake buƙata, wani kala ne baka buƙata, ko ba haka nan ba ne ba? Duk wani mara kyau sai a bar ma shi nan ka haji, ko ba haka nan ba? Amma ka tambayi science me yasa Allah ya wannan gashin na gira na nan, sai dai ya tama kwatance kwatance, ko ba haka nan ba ne ba? Amma to nan sai ka kawo hankalinka, mu dai mun yi imani kuma mun yarda nan ne ya dace ko? Eh, kuma kaga in wani abu ya taho kahin ya kai ga idan ka, ashe nan ya tarbe shi, ko ba haka nan ba? To wannan tunani kenan. Amma inda nasi ya zo ba a buƙatar tunani. Ka taɓa ganin karambanin likita ya ce to mu dai a yi ci da mu mun gano ran nan yana kusan kunne, ka taɓa ji? Ko ya ce rai yana wuri kaza, har yanzu rai ya gagare su, kuma duk siyansa inda za a yi duniya ba za ta taɓa ganin inda rai bai yake. Koko yas'alunaka anir ruh, ko ba haka nan ba? Qul ruh min amri rabbi. Shi yasa kana kallo a ce ma mutum shi wata kila specialitan shi ma yayi ta ɓangaren ciwon lumhashi ne, ko yana kallo sai na uban shi ya tsaya, ko ba haka nan ba? A yi duk dabarar duniya ya tahi kawai. Tarjuunaha in kuntum sadiqina. To wannan kada ya isa kai imani. Kaga mutum yana magana yanzu gashi ya ɗauke, ka kasa komi, to da an ce wannan mutumin za a tada shi a tambaye haka rinka mamaki. A Allah ya ce la uqsim bi yawmil qiyama wa la uqsim bin nafsil lawama, ko ba haka nan ba? Ai hasabul insan allan najma izama, ko sai Allah ya ce kai ba kasusuwa ba, bala qadirina ala an nusawiya banana. Ni Allah ina da iko ya tsayin naka sai na daidaita masu yadda duk wata tsaga da ka gani sai ta dawo yadda take. Daga nan ne science ta gano ashe to tunda Allah ya ce an nusawiya banana, kowa nashi daban-daban, to kenan ba guda ba ne. Shi yasa sai ka ga amfaranta in ka sa babanka bai isa ya buɗe ba, mamanka bata isa ta buɗe ba, ɗanka bai isa ya buɗe ba, balle matarka. Ko ba haka nan ba ne? An yi imani duk duniya naka ne. To kai yanzu wanda ya wannan ne bai da ikon ya tada ka? Koko Allah ya ce ba a'a bala qadirina ala an nusawiya banana, muna da iko. Allah ya ce kai banza ne, wai ayi hasabal insana ayi hasab allan yaqdira alaihi ahad, yaqulu ahlaktu malan luba, ace ayi hasabu allam yarahu ahad. Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn wa lisanan wa shafatayn wa hadainahu najdain falaqta hamal Aqaba, har zuwa can wurin. Sai Allah ya ce alam naj'al lahu aynayn. Kalla wannan idanuwan yau daga Allah ya jarabe ka ya dan fara samun matsala, shikenan fa. Ko an kai an fara soya idanu ne, ‘yan sala soyin ce za ta gagara, saboda mi Allah ya bar ma kanshi. To shi yasa ‘yan uwa a musulunci ana gabatar da nassi, muna fahimta kahin hankali. Daga wani mushanku ya gama mako yana nuna ma nawa ita science ka yarda ka ce science ka yi gaskiya, amma in dai hadisi ya zo ka ce ƙarya kake yi. Kakka ji kumiya, dan dole to ko shi mushan ko manzo Allah cikin sa akwai wanda ya ba daidai ba, ko ba haka nan ba ne ba? To kuma wane ya ba daidai ba? To ka gani. Koko bai buƙatar bayani. Kamar yadda muka ce ne irin mushanan na filojiya ko shekaran jiya ko duk sai ka gama bayanin.
Nan an ce kaza, shi an ce abin da baka gani babu shi, nan ka duk sai ka yi da turancin ka ce to duka yan iska ne. Na manzan Allah shine na gaskiya. Ku bar wanga, in kuka bi su wutar jahannama za ku shiga fiha abada. Kuma kan ka zo ka yi shiru, wallahi in ka yi shiru sai Allah ya tambaye ka, dan ka taimaka wurin batar da mutane. Dan shi musulmi wakilin addini shi ne. To kun ga wannan tambaya wadda za ta kai mutum aljanna ta nesanta shi daga wuta, ba ta buƙatar mutum ya tsaye nazari ko mutum ya ce ina gani ko kuma a'a, kawai abin da take buƙata shine bayani ya zo daga mai wutar da aljanna. Ba sai kun fahimta ba. Bayani ya zo daga mai wutar da aljanna. Dan yau mu ƙara ba da misali, kaga duk ciwukan nan da kaga ana magani ha. Na farko dai maganin sai Allah ya so ake warkewa ko? Shi yasa kaga in ya ida sai ya ce to Allah kawo sauƙi ko? Ko ba haka nan ba ne ba? Saboda mi yayi imani saukin a wurin Allah yake. To amma har yanzu akwai cutar da in dai kace za ka yi imani da abin da ake gani ne, baka yarda da wannan cututtukan ba. Misali, ka yarda da cuta, akwai cutar munahici, akwai cutar hasada, ko ba haka nan ba? Akwai ta ƙarya. Gaya mini wace likita ce ke da koyar da zaka zo a rubuta ma wani kwamfirimi ka sha dan ka bar munahici ko hasada ko ƙarya. Amma in kai makaryacin ne ai ka sani ko ba? In kai ma hasad, in kai munahikin ne duka ka sani ko? To cutukan nan ana ganin su kenan babu su ko? Amma kuma sai ka ce an ma ƙarya, ko sai ka ce an cuce ka, ko sai ka ce hasada ka ake. To amma in ka roki Allah fa, saboda shi kaɗai ke da ikon wannan zuciya. Annan Muhammad sallallahu alaihi ya ce zuciyoyin Allah suna tsakanin yatsayin Allah ne, kai tsaye sai ta yi haka ko ta yi haka ko ta yi haka ko ta yi haka. Shi yasa manzo Allah yake cewa Allahumma ya musarrifal qulub, Allahumma sarrif qalbi ala ta'atika. Manzon Allah da kanshi fa sallallahu alaihi wa sallam yana Allah kai ne mai caccanza zuciyoyi, Allah kai ne mai sarrafa zuciya yadda kake so, ya Allah ka sarrafar da zuciyata akan addininka. To yi manzo Allah ya wannan da ina ga mu.
Zuciya Allah wannan zuciya.
Zuciyoyin mutane suna tsakanin yatsayin Allah subhanahu wa ta'ala. Muna fahimta ai ko? To kun ga shine irin su Sheikh Salah Al-Fawzan suke cewa to kaga yanzu wannan in kace zaka kawo tunani ne ai sai dai ka bace. Dan a tunani ina wutar take? A ina wutar take? Ina aljanna take? Sai ka ce kenan babu su. Kenan shi yasa aka gabatar ma da cewa wahayi ake buƙata. Kenan in ka yi imani da wahayi Allah ya ce akwai wutai, kenan ka yarda. Ba sai kun fahimta ba. In kuma ka kawo tunaninka to sai ka fara tunanin to ita wutar ya ne take kenan kuma ina ne take? Ita aljannan nan ya ne take kuma ina ne take, dami dami ke da kwai cikinta. To amma in aka gabatar ma da wahayiwa to sai ka yi imani ka huta. Kullun amana billahi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi, ko ba haka nan ba? To Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu. Sannan kaga wannan ke nuna cewa lallai lallai addinin musulunci kowane lokaci ƙofa buɗe take dangance da tambaya akan abin da zai yake da alaƙa da addininka. Muna fahimta, kai musulmi komi naka yana da alaƙa da addini, komi naka, komi naka. Ba sai kun fahimta ba. Ba irin musulmi yanzu ba da su sallah ce kawai take da alaƙa da addininsu. Musulmi komi nashi yana da alaƙa da addinin shi. Muna fahimta, in ka zo kana son ka yi kasuwanci to dole ka zo ka tambaya mai musulunci ya karantar dangance da kasuwanci, ko ba haka nan ba? In kana son ka yi noma ka zo ka tambaya mai musulunci ya karantar. A in kana son ka yi kiwo ka zo ka tambaya, duk abin da kake so to ka zo ka tambaya dangance da mai musulunci ya tanadar. Kai ne kake kallon a duka wannan abin da kake kallo musulunci ya zo ya yi bayanin sa shekaru dubunnai ma an wuce. Kai ne watakila sai yanzu ilimin ka yake kaiwa. Na sha baku misalin hatta su turawan da kansu sun sallama irin binciken da sai sun ɓata lokaci sun yi, sai musulunci ya zo ya tabbatar da shi, sai su rinƙa mamaki ya ne wannan abin yake. Ko misali a gurguje sun yi bincike sun gano cewa suɗe hannun mutum ko wai yana taimaka ma estoma wurin ta narke abinci. A?
Wani ma da ya ce ƙoshi sai ce in dai kana suɗe hannunka zai wahala ka yi estoma. Ci a gaishe ka da bincike. To ai mun jima da sanin wannan. Sai a kira yaro karanta ma hadisi manzo Allah yana suɗe hannu, ko ba haka nan ba? Sannan ga ya mu wani abu ne ke da kwai ciki, wani sinadari ne kai dai baka ba ganin shi ba kake, ko ba haka nan ba ne ba? Amma kace in aka suɗe to kenan cikin abincin sinadarin yake koko a hannun Allah ya yi shi kuma ya bar shi, ido bai isa ya gan shi ba. Yanzu ka kawo abinci ka sa hannu ka cire, ka tai ka bar shi ka sha mamaki zai lalace ko? Amma da Allah sa odi jabel ka wanke hannunka, a kawo kamera duk a haska hannunka ba komi, amma in dai ka sa hannunka insha Allah abincin nan zai lalace. To menene? A ku yi mana bayani ko ne scientific? Ba wai mun ce babu ba, amma ka san wahayi yana gaba. A muna tare? Kamar ka gane imani, imani ne kawai ake buƙata, ba wani a duk abin da ya zo bayan imani ka rabu da shi kawai, bata ne. Muna fahimta? Sannan duk wani abu da ya taso ana tunkaran malumai masana. Muna fahimta? Yanzu misali da corona ta zo sai a nemi malumai wanda suke da ilimi, suka ga yau suka ga jiya, su hiddo ma al'umma miye mahita dangance da wannan. Zaka ga hadisai wanga, hatta wannan Ma'az wanda ya rawaito hadisin nan ya tabbata cewa akwai wani ciwo na annoba da ya faru inda yake yayi sila barin shi duniya. Wasu suna cewa ciwon masassarar cizon sauro ne da menene da menene da menene. To Allah ya sa mu cika da imani. Sai ce sannan tambayar da Ma'azu yayi tambaya ce wadda dukkan musulmi yana buƙata. Dukkan musulmi, ko akwai wanda bai buƙata? Akwai wanda bai buƙata aljanna? Akwai wanda bai roƙo Allah ya tsare shi daga wuta? To kaga ai tambaya ce wadda ta kamata a ce kowane musulmi ya yi ta. In baka yi ta ba to yanzu da kake jin ta sai ka yi ƙoƙarin maido da hankalinka, ka ji wasu abubuwa ne ake buƙatar mutum ya kiyaye don ya samu wannan aljanna. Saboda haka ne sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce mishi to Ma'azu ka hoyi tambaya wadda take mai girma, amma tana da sauƙi ga wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sauwaƙe ma. Muna fahimta? Malumai suka ce to menene ake nihi da wannan sauƙin da ake cewa tana da sauƙi ga wanda Allah ya sauwaƙe ma? Suka ce a ai abu ne mai sauƙi. Yanzu ka ɗauki sallah, sai Allah yake cewa innaha lakabiratun, ita sallah tana da girma, tana da wahala. A sai ce mi illa alal khashi'ina, sai dai ga wanda suke mi masu tsoron Allah. Su masu tsoron Allah sallah mi take mu zama musu kwanciya hankali, jin daɗi, ko ba haka nan ba ne ba? Kamar yadda manzo Allah yake cewa a alhina biha, ko mu yanzu sai dai a ce aje a yi shafshafa a gama, ko ba haka nan ba? Wai kai Allah mun lalace. Amma yanzu in ya zo yana mai sai da budurwar shi sai ya nutsu, duk ya tattaro hankalin shi, era da ma tsakanin te aksan da san aksan bai so yayi, ko ba haka nan ba ne ba? Amma ita sallah ba sai ya nutsu ciki ba. In mai gidan shi ya bashi takardu ya cika, yana karkarwa, duk sai ya maido hankalin shi nan saboda kai ya saba. Ko a in dan kasuwa ne in ya tsaya ba da canji sai ya mika ma sai ga kamar wata 20 ta Hausa ma sai ya ƙara mai da waya ba, ko ba haka nan ba? Amma ita sallah fa ba haka ba. To kun ga sai Allah yake cewa ai kun ga al'amarin sallah mai girma ne, a tana da wahala. Sai ya ce ga suwa? Ga munafikai. Amma sai Allah ya ce wa illa al-khashi'ina, ga masu tsoron Allah al'amarin sallah sauƙi gare shi. Ashe wai wannan abin yana da sauƙi ga mutumin da yake da tsoron Allah. Ba sai kun fahimta ba. Ai ya ce laqad sa'alta ana azimin, ko kai tambaya mai girma ko? Sai ya ce sai dai tana da sauƙi ga wanda Allah ya sauke ma. Shine malumai suka ce a nan saukin shine tsoron Allah. Amma ga wanda bai da tsoron Allah yana kallon abin akwai wahala. Ba sai kun fahimta ba. Sai kalla haba malam, yanzu duniyar nan da ta ci gaba gashi abu sai la realite, mun je mun yi etude mun gano an ce mana kaza, an ce mana kaza. Muna fahimta? Ta ce kuma wai gashi ka san yanzu cikakken yan boko suna kallon musuluncin na kauyanci ne. Wallahi suna kallon kauyanci ne kawai, inda ya kai riko da shi nawa wanda dai wani dan ƙaramin bilajuwa ne. Yau ka je ka gani, ka zama doctor in kana so, ko ka zama professor, in dai ka Ɗage wando, ka bar gemu, a ganka da siffan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga ana ma kallon wani ba kauye ba kauye, ko ba haka nan ba ne ba? Amma in ka zo kai kolo kama Putin, a ka bar wani gashin baki, ka zo ka tara wani katon ciki irin na mashaya giya, ka zo ka yi tankiyo kana tahiya, ƙahuwanka suna wawware, ko sai ka ga ana tarbanka ana maraba da kai. Shi yasa ka ga duk matasa ba son sa kayan musulunci ko sa kayan al'ada masu kyau. Yau daga an ganka da mayan kaya, in za ku yi tagar sai ce a da Allah saurara kawai haka nan, a da Allah saurara wannan kayan da so da a kalle mu kamar mu guda. Wai shi yanzu wai bai sa ba, wai kumiya yake ji ya ganka a ganku tare saboda kai ka sa kayan musulunci. Ko ba haka nan ba ne? Ka kalla matasan mu suna son sa kaya. A ko ba haka nan ba ne ba? Magana ta gaskiya ha. Daga ka gansu da dogayen kayan sallah ce wani ya ce wallahi malam daga naje idin da na dawo sai in ji sun ishe ni, sun ishe rayuwata. A to yana daga cikin rishin sabo. Mu al'adunmu wannan ƙananan kaya, al'adunmu nan sai a ce ba kaya ba ne ba wanda aka samu wurin mutanen kirki, ko ba haka nan ba ne ba? Saboda yau in kaga tsoho yayi shigan nan yayi tankiyo ka ce a'udhu billahi mamma lahiya ko ba haka nan ba ne ba? Saboda kaga yayi wani shiga wanda al'ada ba mutanen kirki ba ne ke wannan shigai. Haka ne ko ba haka nan ba ne? Wani uba mai hikima ya ga dan shi yayi wannan askin, ya aske albarkacin, ya bar ta, ya kwashe ta can, ya bar tsakiya kan kamar fer na guga. Sai ya ce ai ko wannan askin naka yayi kyau, bari ni ma in je a muni. Ce baba da kanka wanga askin? Sai ya ce yo mi ke gare shi, ai ya muka kyau. Ce a ba baba. To ai kaga hikima. To wai kenan yanzu shi da kanshi ya sa askin ba abu ba ne ba mai kyau, ko kaga an koya mai karatu cikin hikima. To kenan in dai ba abu ne mai kyau, in ni bai dace a ganni ba da shi, ai kama bai kamata a ganka da shi ba. A to da Allah ku tashi ku waye, ku nuna addinin ku a ko ina. Yau daga an ganka da siffa addini sai kaga ana ma wani kallon, ko a ma'aikatu kaje in dai aka ganka da siffa addini to ana kallon wanga. To shi dai gashi ya sa kaya masu kyau kuma sai dai lahiya ko me ya zo yi, haka za a yi ta ma wannan kallon. Yau ya ku ya kuka kalla in kana cikin wannan ƙungiyar ta musulman ta musulmai. Ka Allahu akbar, wai ka san ko alakwal akwai ƙungiyar musulmai akwai ta iska, ko ba haka nan ba ne ba? Su wa'ancan wakilan su wane ne? A ka sa anya wakilan su wane ne? A wakilan demokarasi ne. Ko demokarasi ce ta ba su dama, don haka su sun zo su kare ta. Don haka demokarasi ta tsara musu wasu haƙoƙi, ko da sun saba ma Allah to su za su iya faɗa kan wannan haƙoƙin da suka saba ma Allah. Haka ne ko ba haka nan ba ne ba? To su kuma wanga sai suka ce su musulunci suke wakilta. To yanzu ka je ka ga a jami'a wa ake kallo da daraja, ko alakwalin wa ake kallo, su wa'anga mun yi kulab da jami'ar malo kullum da abin da za ku yi lallaba ne za ku rinka yi, ko ba haka nan ba ne ba? Su kuma wancan impose za su yi. A impose za su yi, kuma ƙarshe sai a dawo ana mi ana lallaba su, ko ba haka nan ba? Ku kuma da kun ɗaga baki sai musulmi ne zai ce kai mu hona sai ho mu soke biran naku duka baki ɗaya, ko ba haka nan ba ne ba? A Allah Allah ka shirye da mu. To kun ga da aka ce al'amarin yana da wahala amma yana da sauƙi ga wanda Allah ya sauƙe ma. Yau duk wani wanda yake ba mutunan kirki ba, a duk wani wanda yake mutunan banza, wannan sallolin guda biyar suna mai wahala. Haka ne ko ba haka nan ba ne? Duk wani wanda yake ba mutunan kirki ba, zaka ga ya tsaida rayuwar shi, ya maida al'amarin shi ga Allah kaɗai, yana kallon yayi karamci. Dole sai ya haɗa da wasu bibiyar bokaye ko ɗan bori ko kuma malaman tsubu, ko ba haka nan ba ne ba? A in ma'aikaci ne zai rinka bibiyar bokaye don ya ƙara girma ko don kujerar shi ta tsaya, ko in ɗan lakwal ne ko zai je rinka ba da bika ana mai adda, ko ba haka nan ba? Saboda In ɗan kasuwa ne fa, haka shi ma zai je ruku'i gaban wani, kuma bai hana an kira sallah ya zo ya yi ruku'i. Ya je can ya yi ruku'i gaban wani ya ga matsalar shi, kuma an kira sallah ya zo ya yi mi. To kaga, amma in kai ka riga ka gane Allah, to sai ka ga al'amari yana da sauƙi. Yanzu cikin wannan abubuwan da manzo Allah ya karanta, ai rukunan musulunci ne, ko ba haka nan ba ne ba? To menene abu mai wahala a ciki? Sai ga wanda Allah subhanahu wata'ala bai sauwaƙe ma ba. Shi yasa mun rinka da Allah subhanahu wata'ala ya sauwaƙe mana. Abu na farko sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ta'budullah. Ya kai Ma'az, abu na farko da za kai, abu na farko da za kai ka samu aljanna shine ya ce ta'budullah wala tushriku bihi shay'a. Ka bauta ma Allah shi kadai, kada ka kuskura ka hada shi da kowa, kada ka kuskura ka hada shi da komi. A Sheikh Salih Al-Fawzan sai yake cewa haza asul, wannan shine asalin, shine tushe. Mi yake cewa ta Abdullah wala tushriku bihi shay'a, ka bauta ma Allah shi kadai, kada ka hada shi da komi. Yace haza huwa tauhid, wannan shine ake ce ma tauhidi. Yake cewa ta Abdullah bal qala wala tushriku bihi shay'a, ba ka bauta ma Allah an ce ka bauta ma Allah ba, ba haka ba ne ba. Dole sai dai ka bauta ma Allah shi kadai. A ba bautar ba kawai. Ɗazu nake jin wani irin ciki yana son sai ya gamsar da wasu. A'a, to ai ku addinin ku musulunci ya cika bayani, dandanan ya ce shirka, dandanan ya ce kahurci. Sai ya ce wai ni kun taɓa jin na yi amfani da kalmai sakarai? Yo ai sun riga sun sa addinin ka yana amfani da kalmar da ka gayi da baka gayi ba, ai ga banza. Yau ka je ka tambayi duk wani wanda ba musulmi ba, musamman kiristoci, za ka yi suna cewa a'a ai addinin yana kahurtar da su ko? To kai yanzu ka yi riko da addinin da ka ce musu da baka ce musu ba, wasu sun sani, kuma kai ma matsayinka daban a wurinsu. Ko ba haka nan ba? Shi yasa abun bai buƙata wani mujamala, kawai ka hito ka bayyana wane ne kai. Yake cewa ai sai Allah yake cewa wa Abdullah, ku bauta ma Allah, wala tushriku bi shay'a, ka ku hada shi da komi. Sai yake cewa li annal ibadata, ya ce ku sani ita bauta la tasihu, ba za ta taba inganta ba, wala tuqbalu, ba za a taba karɓar wannan bautar ba. Yace illa ma'al ikhlas, face da ikhlasi, face an bauta ma Allah shi kadai. A duk bautar da aka yi ta babu ikhlasi, to wannan bautai Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓe ta ba. Yace fa idza dakhala shirku, kaga in shirka ta shiga a cikin wannan bautai, ya ce fa innaha tabtulu wala tanfa'u sahibaha, ta lalace kuma wannan bautai ba za ta auhanar da wanda ya yi ta ba. Yace wala yaqbalaha Allah, Allah subhanahu wata'ala ba zai karɓe ta ba. Yake cewa fal mushriku, kaga shi wanda suke mushrikai, la yuqbalu minhu amalun, Allah bai amsa aikin su ko guda. Wa kullu amalin, duk wani aiki, yake cewa khalatahu shirkun, wanda aka cakuɗa da shirka, fa inna Allah la yaqbaluhu, tabbas Allah bai amsa wannan aikin. A muna fahimta menene yasa kaga kahurai in sun yi sadaka Allah bai amsa? Rashin imani. Sun yarda in ma akwai wani Allah, in ma akwai shi to ba shi kaɗai ba ne ba, ko ba haka nan ba ne ba? To shi kuma Allah subhanahu wata'ala shi kaɗai yake so a bauta ma. Shine babban malami Allamatul Usaimin rahmatullahi alaihi sai yake cewa da Allah yake da yake cewa la tushriku bihi shay'a, ka bauta ma Allah shi kadai, kada ka hada Allah subhanahu wata'ala da kowa. Ce na harko bautai shine ka bauta ma Allah subhanahu wata'ala kana mai kankan da kai. Muna ganewa? A kakka zo kana wai sallah kai kana haɗi kana kallon to da ciya da arziki sallar nan sai ta amsu. Kana mai kankan da kai. Muna fahimta? Sannan ka yi bautar cikin jin daɗi, kana son wanda kake bauta shine Allah subhanahu wataala, sannan kana girmama shi. Yace haka ake son bauta ta kasance. Sannan kakka kallon kana bauta to kai ho yanzu bautan nan da kake yi kana da wata falala akan Allah, tunda kana bauta mai, kamar yanzu kana ma mutum hidima ko in yayi ma wani abu ko ka sa shi wani aiki ya kiya, sai ka ce yanzu wane ni zaka ma haka, to shi Allah ba haka ba ne ba. A sai yake cewa kenan ana bauta ma Allah subhanahu wata'ala ne tare da kankan da kai, kuma da jin daɗin bautar da girmama shi da kuma ƙaunar shi. Sai yake cewa da Allah ya ce la tushriku bi shay'a, kada ka hada shi da kowa, sai ya ce ai shay'an, ai shay'an da aka ce nan yakunu zai kasance hatta al-anbiya, hadda ma annabawa.
Muna fahimta? Ko annabawa ba a haɗa su tare da Allah. Kun ji bayanin da muke yi kullum. Dole in dai bayanin za a shiga aljanna sai an yi bayanin tauhidi. Kaji da ya tambaye a kai shi koha aljanna, me aka sallah aka fara ce mai ko azumi ko zakka? A me aka fara mai? Bauta Allah shi kadai. Shi yasa muna kiran duk wani mushriki ya zo ya tuba in dai aljanna yake so. Mutum na sallah da layu munafiki ba ka shiga aljanna wallahi sai dai in ka tuba kahin ka mutu. Kaga mutum na sallah yana bibiyar bokaye ko yan bori, lalaci ya kai wai har cikin yan bori an samu wasu suna sallah, to ba mu yarda ba. Ko ba haka kawai ka je ka yi bolinka, ko ba haka nan ba? Da rashin kotun musulunci ne ta za a dan bori ya ta yi sallah. Koko? A? Yake cewa bal, ya ce kai ba ma wai annaba ba, ya ce bal anbiya ja'u ma ja'u, ai annaba ma ba su zo ba illa face sai mi, sai ce muharabatu shirk, sun zo ne duka annabawa Allah ya aiko su ne don su yi faɗa da shirka. Yace fala tushriku bi shay'a, da Allah ya ce kar ku hada shi da kowa, to kaga banda annabawa. Yake cewa kuma la malakan muqarraban, ba wani mala'ika da zaka ɗauka, a wala nabiyan mursalan, ko kuma wani manzo da Allah subhanahu wata'ala ya aiko. Muna fahimta? Bauta Allah shi kaɗai ake bauta ba, ko lafazin na a ce dan Allah da annabi ko na rance da Allah da annabi duka ba daidai ba ne ba. Mutane suna shirka ne ba su sani ba saboda mi jahilci. To annabin ne ba a gai jahili, ai baka san shi ba ne ba. Inda ka san shi ka hada shi da Allah, ko ba haka nan ba ne ba. To an ce lokaci yayi, ina ji za mu saurarawa saboda watakila akwai tambayoyi, in kuma babu tambayoyi sai mu cinye sauran mintuna insha Allah. Abinda muka karanta na daidai Allah ya muna tarayya cikin lada, kuskure kuma Allah ya yi mana. Kenan sati mai zuwa in muka dan ƙara bayani kan wannan gaban la tushriku bihi shay'a, sai mu shiga kan sauran arkanul islam ne ayan nabi yake mai bayani ko shahadatu Allah ilaha illallah. Amma sai nan ya zo da siga cewa ka bauta ma Allah shi kadai, kada ka kuskura ka hada shi da kowa. Sai ce wa tuqimu sala, ka tsayar da sallah, wa tu'ti zakka, ka bayar da zakka, wa tusumu ramadana, kai azumin wata Ramadan, wa tahujjal bait, sannan kai aikin haji idan Allah subhanahu wa ta'ala ya hore ma. Na'am, Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da mu. Alaikum assalam wa rahmatullah.
Kenan an ba a samu cikakken tauhidi ba, mutum da karata alƙur'ani duk sanda shi da hajjin shi da aka ga aikin banza ne.
Ai bisu ma kai ga aikin banza ba. Allah ya yi wa qadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an mansura, ko ba haka nan ba ne ba? Kaka ga wani yana karanta yana tsubbo a ce ma ya maharaci alkur'ani ne, wuta yayi inda bai tuba ba. Mun gane? Yanzu ya hana misali, ai makarancin alkur'ani yana da matsayi ne a cikin al'umma ko? To yanzu ka ɗauka misali police, guard, gendarme, soji, duwan, dukkansu. Yanzu dukkansu ma'aikata ne ko? Kuma suna da wakili ne na gwamnati, wakilai ne na gwamnati ko? Ko ministoci ko gwamnoni, in suka yi sata ana kama su?
Suna kama.
A?
Suna kama.
Sata ce kawai suka yi aka kama su ko? To me kake tsammana ana tuguma wa'ansu da juyin mulki a ciki? A? Me ake musu? Juyin mulki ai shirka ce a wurin shugabanni. Ko dala masu abubuwan nan a yi ƙoƙarin kiyayewa. Allah ya datar da mu.
Assalamu alaikum. Malam, ɓangaren laya, masu cewa suna ɗaura laya ne domin kawai su kare kansu, ba za su cuta wa kowa ba, saboda in an zo gare su ne tsare kansu, ba za a cuce su ba ko kuma za a zalunce su ba, kawai shi yasa suke ɗauka su ba za su cuci kowa ba.
Wai hukuncin masu ɗaukar laya, suna cewa su suna ɗaukar layan ne ba don su cuta ma kowa ba, sai dai su ba kansu kariya. Wannan ai ita ce shirkai. Duk wanda ya mutu da irin wannan laya, in ya mutu jahannama khalidina fiha abada, suna tare da fir'auna da shedan. Ya ai bayani da mutane za su gane, ko ba haka nan ba? In dai ka mutu kana ɗauka wannan laye, abin da ake so shine wai ka ɗauka daman ka riƙe laye. Ai shi yasa Annabi sallam ya ce duk wanda, hadisin Aisha, wanda ya ɗauki wani abu ya riƙe wannan abun, to za a bar shi tare da wannan abu. Ha? Yanzu daman ka ɗauki laye ne don ta tsare ka ko? To sai Allah ya cire hannuwan shi ya barka da laye. Shikenan.
Kuma kaɗan daga cikin irin illolin wannan abubuwan, yanzu kullum in ka hita da layi sai ka je a yi ta hayya hayya, Allah ya hiddo ka lahiya. Yanzu wata rana sai ka mance layi, sai aka yanko mamari, sai ka ce mi dan ka mance ta. A lokacin baka tunanin cewa fa wannan abin ya same ka ne da izinin Allah. Abu na farko dan ka mance wannan, dan cewa za ka yi da na zo da layin nan da ba a isa mini ba, ko ba ka cire Allah tuntuni. To wannan shine shirkar daman da ake ta faɗa kai. Ha? Amma in ka riƙe Allah, akwai lokacin da zaka cewa Allah bai nan. Koko? To shi yasa ka riƙe Allah. Kuma na sha gaya muku daga cikin matsalar laya, kana da ita sai mutum ya ci mutuncinka. Lokacin na wani yana da laya aka yanka mai mari, ake ta mamaki. Wanda ya mare shi ya ce a ba fa laya taka ba ta yi ba ne ba, tana yi amma nawa ya haikare naka ne, ya ce a'udhu billahi. To ai kaga shirka ba ta yi amfani ba, ka je ka bar Allah kuma wani ya ci mutuncinka. A ban san kun fahimta ba. Wai shi bokan shi yayi wannan bokan iskanci. Ai bokancin da ya gare da gare ne ko? Na'am, Allah shirye da ku. Alaikum salam.
Amma maganin itace da ake yi
Eh.
da ake cewa kamar maganin kambun baka ko lafiya.
Duk wannan shigantaka ce, ai mun yi bayanin su cikin karatunmu na aqida. Shigantaka ce a ce wanga wai maganin baki ne, maganin mayu ne. Kai dai Allah kiyaye. Malam ka kama da kashi. Kawai a sassaƙo wani ice a ce wannan icen ne zai ma maganin baki. Duk ga addu'o'in da annabi da akwai da icen ne alheri, ai da manzo Allah sallama Allah ya nuna mai shi ko. Amma kalli ɗiyan da suka hi ɗiyan kowa su ne ɗiyan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam da jikokin su, ba da ake musu ba. Kai sai ka sassaƙo ice ga ada manzan Allah ya karantar saboda ba ka da rabo. Koko ice duk a dangare da tsuntsaye duk sun yi kashi bisa a ɗauko a daka a baka ka sha ka yi ta faɗi. La haula wala quwwata illa billah. A kai karatuna ina ji ana a bari haka nan. Na'am.
Shi kuma shan rubutu shi ya yake cikin wannan al'amari?
Shan rubutu makruhi ne. Qaulur raji cikin maganganun malumai. Shine ba wani dan shi ma shan rubutun da alheri ne da sahabbai duk sun yi da annabi Muhammad sallam ko ba haka ba, su da aka sauka ma alqur'anin ba su yi ba. To kuma abu mai kyau kawai ya takaita ne kan ga wa'ancan mutane, annabi da sahabbai da wanda suka bayan su da kyautatawa. Ya tabbata annabi ana kawo ruwa a karanta ayi addu'a ciki, to ka tsaya ga na manzo Allah shi kadai bai isa ba ne boy. Koko yau hako mushe bai san kishiya, mushe in ya makur so yake abin da ya baka ka kawo mishi. Ko ba haka nan ba ne ba, in ka je ka kawo abin da ba shi ba sai ce a ka mai kishiya ko sai kurce kai baka zuru. To balle manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kai da kanka baka san kishiya, wata in kaga tana burge ka baka ce ho kana son ta saboda bala'i, daga kaga wani ya je wurin sai ce ka tawala dallawa ko ce ashe da mun duwa na tare da muke da shi ashe munafiki ne shi, bai ma san kana yi ba. Wa alaikum salam. To na ƙarshe.
Muna sa a wurin ƙara bayani bisa kan
A ba dai ƙarin bayani ba.
Tambaya. Wasu malamai ga hakan ka sai su ba da fatawa. Ce abu kaza ko haramun ne kai tsaye.
Aha. Eh.
Amma kuma sai su dan ba sai a tambaye su sai su ba da fatawa kawai abin ya halatta, sai su a ce dan sauƙi sauƙi. Sai in kai ka zo ka ce wa mutum ai abu kaza bai da kyau, sai ce ai kun maka bidiyo ta wani malami, sai ce ai wala ai shi ma malamin kaza ne ko Ahlus sunna ne ko kuwa shi ma ga abin da yake ya yi sauƙi masa kan abu, sai ka ji abin ne kawai ya halatta shi. To ko akwai
Ai shi abu ga hili yake. Shi malama ahli sunan da ya sauƙi ya buɗo hadisi ya karanta. In dai saukin shi ne sai ka bar mai kayan shi, na manzan Allah ya ishe ka sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko ba haka nan ba ne ba. Duk wani malami da zai ma sauƙi ya ce ya halitta laya ka ɗauka ko rubutu ka ɗauka, sai ka ce manzan Allah ya ce mana allaka tamimatan, ko ba haka nan ba, faqad ashraka, ko to malam riƙe naka, na manzan Allah ya ishe ni kawai. Da manzan Allah ya ce tamimatan yayi wani ya hidda wata da wata ne laya kawai ya ce ko, to duka kai waci da su kawai, shikenan. Ba san ka fahimta ba. Eh, duk wani sauƙi in dai ba na manzan Allah ba ne ba to wallahi lalura ce. Na manzan Allah shine kadai sauƙi wanda ya amsa sunan ya sauƙi.
Shine adda garanti. Haka mawaki ya ce ma. Ko ya ce kowa riƙe annan Muhammad sallallahu kowa tsaya ga annan Muhammad, ya ce bai taɓewa na a duniya, bai taɓewa gobe lahira, ya ce ko dai tsaya ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To nan me zaka bata maka kanka lokaci? Ai targima da kai wai carbi an yi saɓani, duk rabu da su, ba saɓani ba ne aka yi, mi manzo Allah ya karantar. An yi saɓani kan duk wani, ka rabu da su kawai. Kai dai kaya da manzo Allah, shi Allah ya aiko, a to nashi ne kawai daidai. Kai kana ga wasu duk sun game huska, to naku ne daidai koko? Ni ba abin da ke bani mamaki irin masu samun shakkan nan. Kaji mutum ya ce to al'amarin ne akwai buga kai sakare, ba dole kanka ya buge ba, ka kasa gane girman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ladan misalin da na ba da da kai, na ce a da da ake an sallame sallah wahalar banza ake, ladan yake shakka, to istighfari da salata annaba ake wa. Wallahi shegantaka ce, ai manzo Allah bai karantar ba. Ladan yanzu kana da koko har yanzu akwai shakka. Misali to kaga yanzu wallahi rishin haƙiƙanin gane girman manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Kai yanzu a ce manzon Allah ya ce in ka sallame sallah ka ce astaghfirullah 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 Allahumma anta salam har zuwa ƙarshen addu'i, kawai sai wani ya juyo saboda ya ci shinkafa ya ƙoshi ya ce ka bar nashi iqul huwallahu uku kowace ka mata bismillah. Wa ya saka 70 70? To wallahi wallahi ba muna bayanin gaba ne don muna jin daɗi, sai dai wallahi muna kala al'umma sun hallaka ne. Ta ya za a ce ga wanda aka aiko muku, ku rinka koyi da wani wanda ba shi aka aiko muku ba? Wane yake gaya mana irin maluman nan ƙauye ana mika kuɗi ana addu'a, ‘yan furoje sun zo wucewa ne sai kasan su daman cikin dangin nan namu ‘yan boko zalla duk jahilai ne, ba su san Allah ba. Su kawai abin da suka sani su ga malamin tsuba su bashi kuɗi waye musu addu'a. Sakare ka ki bauta ma Allah, addu'a nan kai za ta ci. Wallahi yanzu ko da ya hiddo kuɗi kana ji karakan sabiya miƙa ma wannan malamin sai ce a tashi a musu raka biyu. Ka gwada in ana miƙa sadakan nan ko hiddo wata 10 ko 5 ko 2 miƙaƙƙa ka zara gaban malam sai ƙara gyara zama haka. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.